Shirin fim ɗin Sanda shiri ne wanda yake da dogon zango. Idan mai kallo ba zai manta ba, mun tsaya ne a inda muka ga shi wato Sanda ɗin ya je gidan Amira, inda ana tsaka da haka ne fa sai ga uban gidanta ya dawo, wato mijinta. Mijinta yana shigowa ya ƙwanƙwasa musu ƙofa, su kuwa suna cikin ɗaki cikin hanzari da faɗuwar gaba. Sai fa hankalinsu ya tashi, domin kuwa shi fa Sanda, idan ba ku manta ba, ya yi wa alƙawari ya mata alƙawarin cewa fa ba zai ƙara kula wata 'ya mace ko kuma shiga wata matsala akan mata ba. Kai, ba ma mata ba, a iyakar rayuwarsa ma ya yi alƙawarin cewa ba zai ƙara yin wani abu da zai ɓata mata rai ba. Kwatsam sai ya ji bugawar ƙofar uban mijinta. Nan fa shi da Amira hankalinsu ya tashi.
Shirin fim ɗin Sanda.
Ko da lokacin da ya zo ya iske su suna cikin yanayin ɓacin rai. A lokacin ita Amira ma fa kuka take yi, domin tana ganin za ta iya rasa Sanda. Shi kuma Sanda hankalinsa ya tashi, kasancewar ya yi wa Ammi alƙawarin fa ba zai ƙara shiga wata matsala ba. Inda yake ganin idan fa aka gan shi a wannan gidan yanzu sunansa ya canja daga Sanda ɗan daba ya dawo Sanda kwarto, wanda shi kuma wannan abun ne kaɗai zai iya ɓata mai rai, ya sa shi Sandan ya nemi da ta yi waya ta fitar da shi daga cikin gidan. Ana tsaka da haka ne sai mijin ya shigo cikin gidan. Daga nan fa Amira ta tashi hankalinta. To, me kuke tunanin zai faru a nan? Idan dai muka auna da cewa muka gano ita fa Amira yanzu so take ta kashe aurenta ta fito domin ta auri Sanda. Shi kuma Sanda fa yanzu an mai alƙawarin wata wadda zai aura, wadda kuma yake ganin cewa fa ba zai iya take alƙawarin Ummi akan na Amira ba. Tunda ita fa yanzu Amira ta ci amanarsa, ta auri wani wanda ba shi ba, wanda ko da ko me za a yi bai kamata a ce ta aure shi ba. Kasancewar duk wata matsala da ya shiga a rayuwa sanadiyyarta ne, bai kamata a kawo mata wani ta yadda da shi a matsayin miji ba in ba shi Sandan ba. To, kai ɗan kallo, kai dai ka san cewa a shirin nan namu akwai badakala. Idan muka duba da cewa shi fa wancan gayen da yake wa Amira barazana, Sanda ya kashe sa, to ina kuma ga wanda ta aura? Kai ka san Sanda zai wahala ya ƙyale shi. Kawai yanzu ma dai yana mai kawaici ne sakamakon cewa ya ga girman shi, shi babba ne ba yaro ba. To amma fa in ban manta ba, Sanda zai iya fitowa a cikin wannan gidan ya yanka sa, domin kuwa zai yi masa abin da ba kai zai ɗauka ba, sakamakon ya fa yi haƙuri sosai tunda har ya gan shi da ita ba tare da ya ɗau wani mataki ba, ya haƙuri kasancewar baya son abin rigima. To yanzu fa ita Amira ita take ruwa. Alamu sun nuna cewa Amira tana son wannan mijin nata na yanzu, saboda mun ga cewa duk wani abu da zai ɓata mai rai tana ɗaukewa, tana ƙoƙarin ta rufe mai komai ba tare da ya fahimci me ake ciki ba. Idan ko da tana son Sanda, za ta iya yin komai ma ko da an gansu auren ya rabu domin ta fito ta auri Sanda. To fa daga nan hankalin Sanda zai tashi, ya gane cewa ashe Amira yaudararsa take, ba soyayya take mai ta gaskiya ba. Daga nan ne kawai zai fito daga cikin toilet ɗin nan fa ya fara artabu da wannan mai gidan, saboda ya fuskanci cewa yaudararsa ake, ba wai so tsakani da Allah Amira take masa ba, kawai dai tana rufe mai akuya kura da fatar akuya ne kawai don ya san cewa har yanzu tana son shi. To idan tana son shi, me yasa bata buɗe sa mijin ya gani ba, a yi duk abin da za a yi a lokacin, iyakaci dai ya sake ta, shi kuma Sandan yana zuwa gida ya aure ta? To amma me yake kawo suke ta ɓoye-ɓoye a cikin gidan? Ka biyo mu domin jin cikakken labarin. A nan kuma sai muka gane cewa har yanzu fa Dadi Hikima akwai wata badakala a kansa wadda har yanzu ba a buɗe wa ɗan kallo ba. Ma'ana shi fa Dadi Hikima yanzu ya fito ne a prison, amma ba a gwada mana cewa ta wadda hanya da wadda hanya ya bi ya fito ba. Halama wataƙila ma fitowa ya a gidan, saboda mu dai kawai abin da aka nuna mana alƙali ya zo gurin shi. To tunda alƙali ya zo gurin shi, menene kuma ya sa ba a nuna mana a kotu ga yadda aka yi yarjejeniya akan dalilin da ya sa aka sako shi ba?
Kuma a farkon fim ɗin episode 1 an nuna mana cewa fa wasu 'yan daba sun biyo Dadi Hikima, wato Sanda. To da suka biyo Sanda ne fa a nan Amira ta shigo da wata babbar mota. Tana shigowa shine ta mai ɗaukar amarya a cikin wannan mota, ta wuce da shi gidanta. To menene makasudin wannan biyoshin da suka yi? Tunda su da iyayen wanda aka kashe ba a nuna mana izzarsu ba, an dai nuna mana ƙarfinsu ne kawai akan yaron. Domin kuwa ba a nuna mana iyayen yaron ba, ba kuma a nuna mana wane baban shi ba da har yake yin wannan abun a makaranta, amma kuma da aka kashe sa babansa bai ɗau wani mataki na a zo a gani ba. Iyakar kotu kawai, police station kawai aka nuna mana. Ya kamata a ce an nuna mana baban shi domin mu gane cewa ya ƙarfin kuɗinsu yake da izza kuma da fawarsu a cikin jama'a. Domin kuwa duk yaron da yake wannan barazana ya kamata a ce ƙarfinsu ya kai na ko me suke buƙata a ƙasa za a musu. To amma ba wannan ba ne mabuɗin dubawar mu. Yanzu fa ɗan kallo zai tuna Ammi fa tana gida ba ta da lafiya. An kuma kira Dadi Hikima wato Sanda, sai dai kuma shi yana cikin halin da ba zai iya wani abu ba, domin kuwa yana cikin gida kuma baya son abin da zai ɓata wa Ummi rai. Sai dai yanzu fa muna ganin zai iya tashin hankalin ita Amira har sai ta fito da shi daga cikin gidan nan, domin kuwa an nuna mai cewa Ammi ba ta da lafiya, ana buƙatar magani na gaggawa, kuma katin maganin da kuɗin yana hannun Sanda. To Sanda yanzu ya zai iya kuɓutar da kansa daga cikin wannan bala'i? Domin kuwa shi kaɗai yake da mafitar da zai ceto ran Ummi. Idan ya biye wa Amira fa kwana za su yi a wannan gidan. To yanzu shine muke so mu ga fitowa zai yi a cikin gidan nan domin ya bi su, ko kuma zai tsaya ne domin ya ga iya gudun ruwan Amira. Amma fa idan ya biye wa Amira zai iya rasa Ummi. To yanzu dai mafita ɗaya ce da shi, sai dai ya haƙura ya fito ubangidan ya gansa, mijin Amira ya gansa, ko kuma dai zai haƙura ne ya zauna a cikin gida sakamakon yana gudun abin da zai ɓata wa Ammi rai. Idan kuma ya biye ma wannan za ta rasa rayuwarta. Gangan gangan gangan, ɗan kallo akwai cakwakiya. La ilaha illallah. A nan fa sai dai mu ce Sanda yana cikin wani hali, halin da kuwa ba kowa ne zai iya shiga ya nemi mafita kai tsaye ba, sai ya tsaya yana ta shawarwari. To shi fa a yanayin da yake ba shi da lokacin tsayawa ya yi tunani, domin kuwa Ammi fa tana can a cikin wani hali. Mun sani cewa a rayuwar Sanda ba abin da ya fi ƙauna kuma baya son ya ga ɓacin ransa ko ranta irin Ammi. To fa yanzu ga ta a cikin wani halin da take buƙatar sa, sai dai kash, an samu matsala, domin kuwa shi fa Sanda baya kusa da ita, kuma yana can yana kare abin da zai ɓata mata rai, wanda idan kuwa aka gan shi a cikin gidan nan sabon ɓacin rai ne zai samu Ammi, domin za a kamo mata shi, a kawo mata shi a matsayin kwarto. Idan kisan da ya yi ya yi shi bisa kuskure ne, to ganin shi a gidanta kuma wannan me za a kira shi? To wannan tunanin ne kaɗai ya saka Sanda yake ta ɓuya a cikin gidan, ba domin wai jin tsoron ko wani abu zai je ya dawo da zai zama tarnaƙi a rayuwarsa ba, sai don duba rayuwar ita Ammi da yake a matsayin mahaifiya. Domin kuwa duk wani mai rayuwa ta yau da gobe da yake son ganin ci gaba, to ya kyautata wa mahaifa, domin shi ne kaɗai hanyar tsira a rayuwarsa, musamman namiji wanda rayuwarsa ta fi yawa a waje, gida kuwa uwa ita kaɗai yake buƙatar kulawarta da ragowar 'yan uwa. To wannan halayyar ce ta sa Sanda yake gudun fitowa, domin mijinta idan ya gansa akwai fa matsala, domin Ammi za a iya zuwa a faɗa mata cewa an kama Sanda a gida kuma a matsayin kwarto. To shi fa wannan abun ne kaɗai yake caza masa kai, amma da a ce a wani guri ne ba wannan sunan za a raɗa mai ba, da tunin ya fito ya je ya kama gabansa ya yi abin da yake. A wannan satin ne za ku gan mu da ci gaban inda aka samu mafita a cikin wannan, domin kuwa shi fa Sanda yana ganin kawai zai iya fitowa ne ko kashe mai gidan ne ya yi domin ya fita, domin fa shi da ya rasa ran Ammi wanda kowa ma ya mutu a huta, domin kuwa ita ce farin cikinsa, ita ce rayuwarsa.
Da ita yake dukan samun wani nishaɗi na rayuwa. Hasali ma idan ba ta fa akwai babbar matsala, tunda ita ce take ba shi ƙwarin gwiwa, kuma ga ƙanwarsa ƙarama a gida, kuma duk nauyinsu yana kansa. Idan ya shiga wani halin, me yake tunanin zai je ya dawo? Allah sarki Sanda. Sanda, rayuwarka tana cikin wani hali, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin kuwa duk mai tawakkali yanzu a nan za a gane tawakkalinsa, domin yana cikin halin ha'ula'i. Idan muka koma baya kuma muka ga rayuwar Sanda a makaranta, Sanda mutum ne mai faran-faran da jama'a, kuma yana da jama'a, domin kuwa a duk inda muka ga Sanda a makaranta za mu gan shi tare da abokanansa, kuma a koda yaushe yana abu na kyautata musu, halayya mai kyau. Ba kowane ɗan makaranta ba ne idan kuka shigo makaranta zai ɗauki nauyinku ta harkar abinci da ɗan buƙatu na yau da gobe. Amma an mun ga Sanda a makaranta fa mutum ne mai sauƙin kai, mai kuma kula da abokanai, yana ba wa duk wasu abokanai dama. Sai dai a makaranta ma in muka duba akwai yayar Amira, wato wacce suke tare. Ita ma ta shigo da tata salon yaudarar, domin kuwa ta nuna tana son Sanda. Amma Sanda kasancewar yana soyayya da Amira ya ce lala lala, shi fa ba da shi ba, domin kuwa soyayya da ita ba zai yiwu ba tunda ya riga ya fara soyayya da ƙanwarta. To daga nan fa ta fara mai wani gani-gani, take mai ganin kamar ba zai iya riƙe Amira ba. Ita kuma yana ganin cewa idan ta ci gaba da soyayya da shi za a samu matsala, sai ta haƙura. Ashe ba haƙura ta yi ba, ta ja da baya ne, da ake cewa ja da baya da rago ba tsoro ba ne, shiri ne. Sai ta je ta ƙara haɗa gwiwa da shi abokin adawarsa, inda har ta kai su ga sun cimma buri akan ita Amira, inda suka kama ta suka kai ta wani gida har aka mata bidiyo ba kaya, amma ba a nuna mana wannan ba. Sai dai daga nan aka dawo aka ta mata wasa da hankali ita Amira, ake ta nuna mata cewa idan bata bi abin da suke so ba za su iya nuna ma kowa hoton nan a social media. Daga nan fa Sanda ya fara gano akwai abin da yake damun Amira, sai ya fara bibiya domin ya gano menene wannan abu. Sai gane cewa ashe bidiyo aka mata, wanda kuma in ya fita akwai matsala. A nan fa Sanda ya zo gabansa ya tsugunna ya ce masa, ban taɓa ba wa wani ɗan adam haƙuri ba tun da nake, amma yau na tsugunna ina mai baka haƙuri, don Allah don Annabi ka haƙura ka goge bidiyon nan. Idan kuma auren Amira za ka yi, ga ta nan ka aure ta, ni na haƙura domin kankaro mata mutunci. Allah sarki Sanda, Sanda mai tawakkali. To fa daga nan ne fa sai gayen ya nuna mai cewa ba fa aure ne a gabansa ba, shi kawai ya more rayuwa ya ji daɗi, wannan shine damuwarsa. Daga nan kuma Sanda ransa ya ɓaci, da ran Sanda ya ɓaci fa shine aka ga ya janyo wuyansa ya kwantar da shi, ya ɗauko ƙaho ya caka masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karo na farko da Sanda ya fara kisa a rayuwarsa a cikin fim ɗin Sanda. Daga nan fa ya ce wa Amira, ki tafi domin ni na yi kisa kuma kama ni za a yi, na fi so abin nan ya shafe ni ni kaɗai, ban son na sako ki cikin damuwa, domin kuwa ke mace ce, kina buƙatar rayuwa mai inganci, kada a karya miki tarihin rayuwarki. Amira ta juya ta tafi tana kuka, kukan takaici, shi ma Sanda yana kuka. Daga nan sai muka ga Sanda ya tunkari police station, inda ya je ya samu police station ya musu bayani cewa ya yi kisa. A'a, abinka da polisawa, mutum ya kawo kansa ma bai tsira ba daga wulaƙanci. Daga nan suka ɗau karan tsana suka ɗora wa Sanda, inda babarsa ma ta shigo domin ta gan shi, amma an nuna mata ba ganin shi ba abu ne mai sauƙi ba, inda suke nuna mata cewa ɗanta fa gagarumin ɗan daba ne, ba irin mutanen da ya kamata a dinga zuwa kalla ba ne. Hasali ma suka ɗora mata laifin cewa ai duk laifinta ne, tarbiyyarta ne ta yi kaɗan a gurin shi, yasa bai samu kulawar ba har ya je ya aikata kisan kai. A nan muka ga ƙanwarsa cikin fishi ta kalli mama ta ce, mama ki rabu da su, wa'annan ba su san darajar mutane ba.
Ki zo mu tafi, domin kuwa idan muka tsaya muka ci gaba da kula waɗannan ma ɓacin rai ne zai ƙaru. Ammu ta ce, yanzu ya za ta yi, haƙura za ta yi ta tafi? Daga nan ne fa ƙanwarsa ita ma cikin fusata da ɓacin rai ta kalle su ta dinga gaya musu baƙaƙen maganganu, domin kuwa ka san duk wanda aka taɓa nashi dole ransa zai ɓaci. Ƙanwar nan tashi fusatacciya ce, inda aka gansu da Ɓarkeke, Ɓarkeke ne ma ya samu ya kwantar mata da hankali. Allah sarki Dadi Hikima, shi ko duk wannan abin da ake yana cikin prison a garƙame, bai ma san me ake ba. Sai da wani police ya zo, wato CID, yake musu bayanin cewa ba fa a barin a ga waɗanda suka yi kisa, domin ba a ganin gani ake idan aka bar su kamar wani abu ne. Amma ta yi haƙuri, ɗanta yana nan cikin ƙoshin lafiya. Yana cikin ƙoshin lafiya, za ta gan shi nan ba da daɗewa ba, amma yanzu dai kam ta yi haƙuri ta koma gida ta kwantar da hankalinta. Insha Allahu komai zai warware cikin iko da yardar Ubangiji. Ita kuma Amira a makaranta mun ga tana da ƙawaye, amma sai dai a cikin ƙawayenta fa ta fi kowacce farin jini, domin kuwa ita soyayyar da suke da Sanda ta tsole wa duk wata mace da wani namiji ido a cikin makaranta, domin kuwa ana ganin su ba a komai ba, amma kuma an ga dukansu suna soyayya, soyayya kuwa mai ƙayatarwa wadda take burge kowa. Daga nan ne fa kishi yake shiga ran ragowar ƙawayen nata, domin kuwa suna ganin su ma fa mata ne, ya za a yi a ce ba sa irin wannan soyayyar da za su ji daɗi a rayuwarsu. Sai dai mun gane cewa su fa Sanda da shi da Amira rayuwarsu da suke yi ba sa yi a kan kallon kowa, suna yin rayuwarsu ne bisa abin da suke so, suna kyautata wa junansu kuma suna jin daɗin abin da suke yi. Domin kuwa shi Sanda in ya shigo cikin makaranta kawai idan ya samu Amira zai iya rayuwa da ita kaɗai ba tare da ya kula wani ko wata a cikin makaranta ba. Ka ji soyayyar gaskiya, dama so na gaskiya baya tsufa. A haka ne dai muka gane cewa ƙawayenta suna mata zagon ƙasa, suna bibiyar Sanda da wasu abubuwa na soyayya da ma ɓatanci ga juna, domin kuwa ba sa son su gansu suna cikin fara'a da nishaɗi, sun zame musu tamkar kabewar kan dutse, suna ganin cewa su Sanda fa suna more rayuwa, su kuma kamar ba sa yi. A haka ne fa aka gano cewa akwai waɗanda suke ƙulla musu manaƙisa. Kash, sai dai Sanda mutum ne mai haƙuri da yafiya, idan dai ka mai laifi har ya nuna ma ka mai, kai kuma ka nuna mai cewa ya yi haƙuri, daga nan fa Sanda zai haƙura da duk abin da ake batu a kai. Allah sarki Sanda, Sanda mutum mai tawakkali a cikin fim ɗin Sanda. Sai dai mun gano cewa fa Sanda yana da halayya ta irin 'yan daba, wato idan ya biyo ka da abu ka nuna mai taurin kai, to shi ma a lokacin za ka gane cewa yana da taurin kai. Sai dai ba mu san manufarsa akan hakan ba, amma a shiri na gaba za ku ji dalilin da ya sa Sanda yake wannan halayya ta ko in kula ga duk wanda ya nemi afuwa a wurinsa bai
A nan kuma sai muka gane cewa har yanzu fa Dadi Hikima akwai wata badakala a kansa wadda har yanzu ba a buɗe wa ɗan kallo ba. Ma'ana shi fa Dadi Hikima yanzu ya fito ne a prison, amma ba a gwada mana cewa ta wadda hanya da wadda hanya ya bi ya fito ba. Halama wataƙila ma fitowa ya a gidan, saboda mu dai kawai abin da aka nuna mana alƙali ya zo gurin shi. To tunda alƙali ya zo gurin shi, menene kuma ya sa ba a nuna mana a kotu ga yadda aka yi yarjejeniya akan dalilin da ya sa aka sako shi ba? Kuma a farkon fim ɗin episode 1 an nuna mana cewa fa wasu 'yan daba sun biyo Dadi Hikima, wato Sanda. To da suka biyo Sanda ne fa a nan Amira ta shigo da wata babbar mota. Tana shigowa shine ta mai ɗaukar amarya a cikin wannan mota, ta wuce da shi gidanta. To menene makasudin wannan biyoshin da suka yi? Tunda su da iyayen wanda aka kashe ba a nuna mana izzarsu ba, an dai nuna mana ƙarfinsu ne kawai akan yaron. Domin kuwa ba a nuna mana iyayen yaron ba, ba kuma a nuna mana wane baban shi ba da har yake yin wannan abun a makaranta, amma kuma da aka kashe sa babansa bai ɗau wani mataki na a zo a gani ba. Iyakar kotu kawai, police station kawai aka nuna mana. Ya kamata a ce an nuna mana baban shi domin mu gane cewa ya ƙarfin kuɗinsu yake da izza kuma da fawarsu a cikin jama'a. Domin kuwa duk yaron da yake wannan barazana ya kamata a ce ƙarfinsu ya kai na Ko me suke buƙata a ƙasa za a musu. To amma ba wannan ba ne mabuɗin dubawar mu. Yanzu fa ɗan kallo zai tuna Ammi fa tana gida ba ta da lafiya. An kuma kira Daɗi Hikima, wato Sanda, sai dai kuma shi yana cikin halin da ba zai iya wani abu ba, domin kuwa yana cikin gida kuma baya son abin da zai ɓata wa Ummi rai. Sai dai yanzu fa muna ganin zai iya tashin hankalin ita Amira har sai ta fito da shi daga cikin gidan nan, domin kuwa an nuna mai cewa Ammi ba ta da lafiya, ana buƙatar magani na gaggawa, kuma katin maganin da kuɗin yana hannun Sanda. To Sanda yanzu ya zai iya kuɓutar da kansa daga cikin wannan bala'i? Domin kuwa shi kaɗai yake da mafitar da zai ceto ran Ummi. Idan ya biye wa Amira fa, kwana za su yi a wannan gidan. To yanzu shine muke so mu ga fitowa zai yi a cikin gidan nan domin ya bi su, ko kuma zai tsaya ne domin ya ga iya gudun ruwan Amira. Amma fa idan ya biye wa Amira zai iya rasa Ummi. To yanzu dai mafita ɗaya ce da shi, sai dai ya haƙura ya fito ubangidan ya gansa, mijin Amira ya gansa, ko kuma dai zai haƙura ne ya zauna a cikin gida sakamakon yana gudun abin da zai ɓata wa Ummi rai. Idan kuma ya biye ma wannan, za ta rasa rayuwarta. Gangan gangan gangan, ɗan kallo, akwai cakwakiya.
Ummi ya mata alƙawarin cewa fa ba zai ƙara kula wata 'ya mace ko kuma shiga wata matsala akan mata ba. Kai, ba ma mata ba, a iyakar rayuwarsa ma ya yi alƙawarin cewa ba zai ƙara yin wani abu da zai ɓata mata rai ba. Kwatsam sai ya ji bugawar ƙofar uban mijinta. Nan fa shi da Amira hankalinsu ya tashi. Ko da lokacin da ya zo ya iske su suna cikin yanayin ɓacin rai. A lokacin ita Amira ma fa kuka take yi, domin tana ganin za ta iya rasa Sanda. Shi kuma Sanda hankalinsa ya tashi, kasancewar ya yi wa Ammi alƙawarin fa ba zai ƙara shiga wata matsala ba. Inda yake ganin idan fa aka gan shi a wannan gidan yanzu sunansa ya canja daga Sanda ɗan daba ya dawo Sanda kwarto, wanda shi kuma wannan abun ne kaɗai zai iya ɓata mai rai, ya sa shi Sandan ya nemi da ta yi waya ta fitar da shi daga cikin gidan. Ana tsaka da haka ne sai mijin ya shigo cikin gidan. Daga nan fa Amira ta tashi hankalinta. To me kuke tunanin zai faru a nan? Idan dai muka auna da cewa muka gano ita fa Amira yanzu so take ta kashe aurenta ta fito domin ta auri Sanda. Shi kuma Sanda fa yanzu an mai alƙawarin wata wadda zai aura, wadda kuma yake ganin cewa fa ba zai iya take alƙawarin Ummi akan na Amira ba. Tunda ita fa yanzu Amira ta ci amanarsa, ta auri wani wanda ba shi ba, wanda ko da ko me za a yi bai kamata a ce ta aure shi ba. Kasancewar duk wata matsala da ya shiga a rayuwa sanadiyyarta ne, bai kamata a kawo mata wani ta yadda da shi a matsayin miji ba in ba shi Sandan ba. To kai ɗan kallo, kai dai ka san cewa a shirin nan namu akwai badakala. Idan muka duba da cewa shi fa wancan gayen da yake wa Amira barazana, Sanda ya kashe sa, to ina kuma ga wanda ta aura? Kai ka san Sanda zai wahala ya ƙyale shi. Kawai yanzu ma dai yana mai kawaici ne sakamakon cewa ya ga girman shi, shi babba ne ba yaro ba. To amma fa in ban manta ba, Sanda zai iya fitowa a cikin wannan gidan ya yanka sa, domin kuwa zai yi masa abin da ba kai zai ɗauka ba, sakamakon ya fa yi haƙuri sosai tunda har ya gan shi da ita ba tare da ya ɗau wani mataki ba, ya haƙuri kasancewar baya son abin rigima. To yanzu fa ita Amira ita take ruwa. Alamu sun nuna cewa Amira tana son wannan mijin nata na yanzu, saboda mun ga cewa duk wani abu da zai ɓata mai rai tana ɗaukewa, tana ƙoƙarin ta rufe mai komai ba tare da ya fahimci me ake ciki ba. Idan ko da tana son Sanda, za ta iya yin komai ma ko da an gansu auren ya rabu domin ta fito ta auri Sanda. To fa daga nan hankalin Sanda zai tashi, ya gane cewa ashe Amira yaudararsa take, ba soyayya take mai ta gaskiya ba. Daga nan ne kawai zai fito daga cikin toilet ɗin nan fa ya fara artabu da wannan mai gidan, saboda ya fuskanci cewa yaudararsa ake, ba wai so tsakani da Allah Amira take masa ba, kawai dai tana rufe mai akuya kura da fatar akuya ne kawai don ya san cewa har yanzu tana son shi. To idan tana son shi, me yasa bata buɗe sa mijin ya gani ba, a yi duk abin da za a yi a lokacin, iyakaci dai ya sake ta? Shi kuma Sandan yana zuwa gida Ya aure ta. To amma me yake kawo suke ta ɓoye-ɓoye a cikin gidan? Ka biyo mu domin jin cikakken labarin.
Ita kuma Amira a makaranta mun ga tana da ƙawaye, amma sai dai a cikin ƙawayenta fa ta fi kowacce farin jini, domin kuwa ita soyayyar da suke da Sanda ta tsole wa duk wata mace da wani namiji ido a cikin makaranta, domin kuwa ana ganin su ba a komai ba, amma kuma an ga dukansu suna soyayya, soyayya kuwa mai ƙayatarwa wadda take burge kowa. Daga nan ne fa kishi yake shiga ran ragowar ƙawayen nata, domin kuwa suna ganin su ma fa mata ne, ya za a yi a ce ba sa irin wannan soyayyar da za su ji daɗi a rayuwarsu. Sai dai mun gane cewa su fa Sanda da shi da Amira rayuwarsu da suke yi ba sa yi a kan kallon kowa, suna yin rayuwarsu ne bisa abin da suke so, suna kyautata wa junansu kuma suna jin daɗin abin da suke yi. Domin kuwa shi Sanda in ya shigo cikin makaranta kawai idan ya samu Amira zai iya rayuwa da ita kaɗai ba tare da ya kula wani ko wata a cikin makaranta ba. Ka ji soyayyar gaskiya, dama so na gaskiya baya tsufa. A haka ne dai muka gane cewa ƙawayenta suna mata zagon ƙasa, suna bibiyar Sanda da wasu abubuwa na soyayya da ma ɓatanci ga juna, domin kuwa ba sa son su gansu suna cikin fara'a da nishaɗi, sun zame musu tamkar kabewar kan dutse, suna ganin cewa su Sanda fa suna more rayuwa, su kuma kamar ba sa yi. A haka ne fa aka gano cewa akwai waɗanda suke ƙulla musu manaƙisa. Kash, sai dai Sanda mutum ne mai haƙuri da yafiya, idan dai ka mai laifi har ya nuna ma ka mai, kai kuma ka nuna mai cewa ya yi haƙuri, daga nan fa Sanda zai haƙura da duk abin da ake batu a kai. Allah sarki Sanda, Sanda mutum mai tawakkali a cikin fim ɗin Sanda. Sai dai mun gano cewa fa Sanda yana da halayya ta irin 'yan daba, wato idan ya biyo ka da abu ka nuna mai taurin kai, to shi ma a lokacin za ka gane cewa yana da taurin kai. Sai dai ba mu san manufarsa akan hakan ba, amma a shiri na gaba za ku ji dalilin da ya sa Sanda yake wannan halayya ta ko in kula ga duk wanda ya nemi afuwa a wurinsa bai yadda ba.